Fitilun sola, samar wa ɗalibai ingantaccen ruwa da jawo babbar hanyar wutar lantarki gami da saka sababbin turakan wuta da sabon injin transformer, duk domin walwalar ɗalibai a wannan. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa sahalewa da ya yi aka zaɓo nagartattun malamai domin su koyar da waɗannan ɗalibai. Ka cika al'ummar Kano, muna addu'ar Allah ya maimaita cikin taimakon Ubangiji. A yanzu haka tun muka fara zangon karatu na farko tare da ɗalibai daga lungu da saƙo na jihar Kano. Sako ne daga Associate Professor Abdullahi Asiru, shugaban kwalejin ilimi da ke ƙaramar hukumar Gari.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa gwamnonin Arewa sun goyi bayan kafa 'yan sandan jihohi domin daƙile matsalar tsaro da ake fuskanta. Atiku ya cicciki hukumar EFCC akan tsare tsohon dan majalisa Gudaji na tsawon lokaci ba tare da gurfanarwa a gaban kotu ba. Gwamnatin jihar Anambra kuwa ta hukunta wata makarantar firamare saboda karɓar kuɗin neman mukamin shugabancin ɗalibai ₦5,000. A ƙetare, Inda da Pakistan sun amince da dakatar da buɗe wuta bayan kwanaki ana kai wa juna hari. Domin sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 13 ga watan Zulƙida shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnonin jihohin yankin arewa maso yamma sun gana kan matsalolin tsaro da ke addabar yankin, ciki har da rashin tsaro da yawan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran ƙalubale. Shugaban ƙungiyar gwamnonin arewa maso yamma kuma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, ya shaida wa manema labarai bayan taron da aka gudanar cewar gwamnonin sun amince su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin shawo kan dukkanin matsaloli da aka tattauna. Tun da farko dai gwamnan jihar Kaduna kuma mai masaukin baki, Sanata Uba Sani, ya bayyana cewar gwamnonin yankin na aiki tare domin shawo kan matsaloli da suke damun yankin. Ya kuma ƙara da cewa suna aiki kafada da kafada da abokan ci gaba domin neman mafita ga matsalolin talauci da rashin aikin yi da sauran ƙalubale da ake fuskanta domin samar da ci gaban da ake buƙata mai ma'ana. A wani ci gaban makamancin haka kuwa, gwamnonin jihohi guda 19 na arewacin Najeriya da ke ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin Arewa sun amince da kiraye-kirayen kafa 'yan sandan jihohi. Wannan dai na daga cikin ƙudurorin da aka cimma wata sanarwa da aka fitar ta ƙarshen taro na haɗin gwiwa da suka gudanar ranar Asabar a gidan Sakashin da ke Sakashin Ibrahim da ke jihar Kaduna. Ƙungiyar ta yanke shawarar goyon bayan kafa 'yan sandan jihohin ne, tana mai bayyana cewa hakan zai taimaka wajen daidaita tsarin tsaro da ke addabar sauyin shugabanci da kuma wato sauran matsaloli da ka iya tunkaruwa. A cewar sanarwar da gwamnonin sun buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa ta gaggauta ɗaukar matakan da suka dace na samar da ƙuduri na tsarin dokoki da zai bayar da ba da damar kafa 'yan sandan na jihohi a Najeriya. Shi ko gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya bayar da umarnin dakatar da sayar da man fetur a dukkanin gidajen mai da ke karamar hukumar Bama, ciki har da Baman da kuma garin Banki. Garin Bama dai na gabashin jihar Borno ne, yana kuma kan iyaka da jamhuriyar Chadi, yana kuma iyaka da ƙasar Kamaru. Wannan mataki ne da aka ɗauka bayan tuntuɓar hukumomin tsaro, an yi shi ne da nufin shawo kan matsalolin tsaro da ke ci gaba da addabar jihar, a cewar gwamnan. Mai ba da shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamna Zulum, Dauda Iliya, cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewar matakin yana daga cikin dabarun gwamnatin jihar ta Borno na yaƙi da 'yan tada ƙayar baya.
To bari mu dawo arewa maso yamma, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya soki 'yan siyasa da ke sauya sheka zuwa jam'iyyun hamayya bayan sun amfana da goyon bayan talakawa, yana mai bayyana hakan a matsayin babban zunubi a siyasa. Jagoran na Kwankwasiya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar NNPP, Kwankwaso, ya bayyana hakan ne a Kano yayin da yake karɓar waɗansu masu sauya sheka daga ƙaramar hukumar Takai ta Kano ta Kudu zuwa jam'iyyar NNPP a gidansa da ke titin Mila. A rahotanni sun bayyana cewa wannan na zuwa ne dai bayan wasu jigajigan 'yan siyasa, ciki har da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da 'yan majalisar wakilai mai wakiltar Rano, Kibiya da Bunkure, Kabiru Alhassan Rurum, da waɗansu da dama suka fice daga jam'iyyar NNPP. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana yadda tafiyar Kwankwasiya ta tsaya da kafafunta duk da yunkurin rusa ta da ake yi, musamman ma shekarar 2015. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC bisa tsare tsohon ɗan majalisar wakilai Muhammad Gudaji Kazaure. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, babban ɗan jam'iyyar PDP ya bayyana tsare Gudaji Kazaure a matsayin ture haƙƙi na doka. Ya kuma ambaci shari'ar Very Dark Man wanda aka saki bayan da jama'a suka nuna bacin ransu akan kamawar da aka yi masa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya bayyana cewa har yanzu ana tsare da Honorable Gudaji Kazaure ba tare da wata ƙara ko bayani ga iyalansa ko lauyoyi ko kuma al'umma ba tun bayan da aka kama shi a Kano a cikin makon da muke bankwana. To wani ɓangaren kuwa, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya da aka dakatar ta jawo wani cece kuce a jiya Asabar akan yiwuwar sauya shekarta bayan da ta wallafa wani bidiyo tana rera waƙa mai cike da yaban shugaban kasa Tinubu. A cikin bidiyon dai na dakika 15 ta wallafa a shafin TikTok, an ganta tana dariya tana ƙara kunna waƙar da fitaccen mawaƙi Dauda Rarara ya rera. Mawaƙin Rarara dai ya yi waƙar ne mai ɗauke da baitukan Yarbanci mai taken Omologo Asiwaju yayin wata liyafa da aka shirya a garin Katsina a lokacin da shugaban ƙasar ya kai ziyara. Abinda Sanata Natasha ta yi ya bar magoya bayan ta cikin rudani, suna cike da tambayoyi da ke bayyana cewar ko tana shirin sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Gwamnatin jihar Anambra ta kakaba wata makaranta mai suna Blossom Font da ke garin Auka hukuncin dakatarwa na wata ɗaya saboda cajar kuɗi ₦5,000 da ta ɗora wa ɗaliban firamare da ke son zama shugaban ɗalibai. Kakakin gwamnatin jihar kuma kwamishinan ilimi, Farfesa wa Ngozi Chukwuma Ode, ta sanar da wannan mataki a jiya, inda ta bayyana cewa makarantar ta tilastawa yara da ke son zama shugabannin ɗalibai biyan kuɗin takara. Chukwuma Odede ta bayyana takaicinta akan matakin, tana mai bayyana hakan a matsayin cin zarafin ga yara da kuma burinsu na mayar da shugabancin ɗaliban kasuwanci. Ta jaddada cewar da gwamnatin Chukwuma Soludo ba za ta lamunci irin wannan ɗabi'a ba a tsarin ilimi. Masu buƙata ta musamman a ƙananan hukumomin Takai, Ƙaraye, Gabasawa da kuma Minjibir da ke jihar Kano sun koka akan yadda ake ci gaba da nuna musu wariya a ɓangaren ilimi, duk kuwa da kariyar da dokar hana nuna wariya ga masu buƙata ta musamman a Najeriya ta shekarar 2018 ke bayarwa a gare su. Sun bayyana halin da suke ciki ne a taron tattaunawa na kwana 2 da shirin gangamin tabbatar da ilimi ga kowa a Najeriya, wato PLAN, ya shirya a ranakun 23 da kuma 24 ga watan Afrilu na shekarar 2025 da muke ciki, wanda Arewa Rediyo ta bibiya. Koken da suka bayyana da ya nuna irin rashin ba da kulawa da kuma yadda ake nuna wariya a tsarin da doka ta wajabta masa na kare masu buƙata ta musamman tare da ba su dama kamar kowa a Najeriya. A cikin rahoton mu na musamman na wannan mako ya yi nazari akan matsalolin da mutane masu buƙata ta musamman din ke fuskanta a fannin ilimi a Kano, tare da kira ga gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakan da suka dace. Domin sauraron cikakken rahoton, muna farin cikin gabatar muku da sabuwar abokiyar aikinmu Maryam Usman na Gado.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kuma kada a shafa, za a iya karanta labaran da muke wallafawa da ɗumi su a shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a ƙetaren ƙasashen Pakistan da kuma India suka amince da dakatar da buɗe wuta daga jiya bayan kwanaki ana kai hare-hare da jiragen yaƙi da makamai da kuma jirage marasa matuƙa. Abin mamaki dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne ya sanar da hakan, inda ya yaba da irin tunani mai ma'ana da ƙasashen suka nuna. Jami'an diplomasiya daga Islamabad da kuma New Delhi sun tabbatar da ci gaban bayan da Trump ya wallafa sanarwar a shafinsa na sada zumunta a daidai lokacin da rikicin ke dab da rikidewa zuwa yaƙi tsakanin ƙasashen da ke da makaman nukiliya. Sakataren harkokin wajen ƙasar India da ya bayyana cewa ƙasashen biyu sun amince da dakatar da dukkanin farmaki na ƙasa da sama da teku daga jiya kenan a Asabar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta sake jaddada cewar dai ƙaramin kwamitin sayar da danyen mai ta hanyar cinikayya da naira na ci gaba da aiwatar da shirinsa na gwamnatin tarayya na murmur sayar da man fetur ɗin ɗanye ta hanyar amfani da naira. Wannan mataki dai na cinikin, wato na tsarin tattalin arziki, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bijiro da shi a ƙoƙarin aiwatar da daidaita darajar ta naira da tabbatar da wadatar makamashi da kuma haɓaka darajar masana'antar man fetur a cikin gida. Biyo bayan taron kwamitin da aka gudanar a jiya da ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Wale Edun ya bayyana jin daɗinsa akan haɗin kai tsakanin hukumomi da kuma shigar da masu ruwa da tsaki. Edun ya kuma ƙara da cewar shirin sayar da ɗanyen mai ta hanyar amfani da naira zai rage dogaro da dala wajen sayan makamashi tare da ƙarfafa jari a ɓangaren tace mai a cikin gida.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, a ɓangaren na harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City ta yi kunnen doki babu ci da ƙungiyar ƙwallon ta Southampton a wasan da suka fafata a jiya Asabar na wasan gasar cin kofin Premier. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko da an ji cewa gwamnonin Arewa sun goyi bayan kafa 'yan sandan jihohi domin daƙile matsalar tsaro da yankin ke fuskanta. Atiku ya cicciki hukumar EFCC akan ci gaba da tsare tsohon dan majalisar wakilai Honorable Gudaji Kazaure na tsawon lokaci ba tare da gurfanarwa a gaban kotu ba. Gwamnatin jihar Anambra kuwa ta hukunta wata makarantar firamare saboda karɓar kuɗin tsayawa takarar neman shugabancin ɗalibai tsakanin su. Makarantar da ta kakaba ₦5,000 akan duk yaran da ke son zama shugaban ɗalibai. A ƙasashen ƙetare kuwa, India da Pakistan sun amince da dakatar da buɗe wuta bayan kwanaki ana ɗauke ba daɗi. Kifi baya ganin ruwan da ke kansa, kifi baya ganin ruwan da ke kansa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen mako, kuma shine ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, ke fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.